Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Salisu Umar, kuma ina so in jawo hankalin mutane ne, musamman ma waɗanda suke da ra'ayin riƙau na cewa ai wannan cuta da ake maganin shi a duk duniya yanzu ba ita, wato ba ta, kawai ana yaudarar mutane ne don hana su ibadansu da ainihin kasuwanci da makamantansu. Jihohin da aka sa doka cewa ba a shiga awa 24 da makamantansu suna yawan ƙorafi cewa yunwa zai kashe su da sauransu, a an takura musu ne. To ga wani abu da ya faru a jihar Kaduna, inda wayansu matafiya, ɗaya daga cikinsu a cikin bas da suka taso daga jihar Ogun za su tafi Jigawa, sai ɗaya daga cikinsu ya kamu da rashin lafiya. Da ya kamu da rashin lafiya, aka yi zango a jihar Kaduna, aka kai shi wani asibiti. Abin mamaki, wayanda suke cewa ai wannan ciwo ƙarya ne, bari mu ga yanda ainihin wayansu, kowa ma gudu ya yi, sai ɗaya ne ina jin daga cikin ma'aikatan asibiti aka samu ta ɗan yi bidiyo ɗin ainihin situation ɗin, wato halin da mutumin yake ciki. Amma kowa watsewa yi, da wanda ya yarda akwai wannan cuta da wanda bai yarda ba akwai wannan cuta. Na sani mafi yawancin mutane sun ga wannan bidiyo ɗin, amma wannan shine asalin abin da ya faru, gashi. To
Wai. Wai, taimaka mun, taimaka mun. Wai Allah, ya za a yi?
Kamar he's vomiting blood ko? Aman naka jini ne? Eh?
Taimaka mun a.
Na?
Taimaka mun dan Allah.
Za a zo a taimaka maka, ka yi haƙuri.
Don kar su zo ne su yi mana faɗa su ce me yasa muka baka ka tafi.
Shine tunanina. Inda kaman ba rufe gate, ko da yaushe zan iya tafiya. Rufe gate.
Running.
To da wannan zamu iya cewa ƙalubalen masu ainihin yaudarar mutane cewa wannan cuta ba ta. Kuma muna fata a riƙa biyayya ga gwamnati. In aka ce a zauna a gida, a zauna a gida, in ba wayanda aka yarda su fita ba saboda yanayin aikinsu. Muna fata kuma Allah ya yi mana wannan bala'i na duk duniya gaba ɗaya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama. Wanda kuma muke tunanin mu muna da lafiya, to Allah ya kare mu kuma Allah ya raba mu da wannan cuta. Da fata za a biyayya, a bi doka. Sannan kuma gwamnatoci su tausaya ma al'ummansu, tunda an ce a zauna a gida, to a yi ƙoƙari a ba mutane abin da kuma za su ci. Da fata Allah shi taimake mu baki ɗaya.